إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatunmu na matsalolin jinai na al'adar mata a wannan cibiya ta Sambaɗan Ashafa da ke nan a ƙofar Yarima, Gusau, jihar Zamfaran Najeriya. Idan ba manta ba, karatun da ya gabata sati 2 da suka wuce, domin satin da ya gabata ba mai karatu ba ko saboda ruwan sama. Mun kai ƙarshen ainihin gaba ta 8 wadda ke magana akan matsa, wato haƙiƙanin kwanaki, cewa akwai wasu kwanaki da aka ƙayyade na haila katta wuce kwana kaza ko katta gaza kwana kaza. Mun tattauna kusan darasi biyu muka yi cikin wannan karatu ko? Alhamdulillah, mun ji dalilai da bayanai da hujjoji da littattafai na bincike game da waɗannan matsaloli, wanda muna fatar insha Allah ta'ala abin da ya gabata ya wadatar ko zai taimaka. Abin da ke gabanmu yau, muna 5 ga watan Zulqa'ida, hijira Annabi sallallahu alaihi wa sallama na da shekara 1439, wanda ya yi daidai da ranar 19 ga watan 7 shekara ta 2018 miladiyya. Za mu tashi a gaba ta 9 wadda take magana akan talhisu aqwali a'immatil arba'a fi muddati adh-dhuhri bayn al-haidataini. Idan ba manta ba, lokacin da muka zo magana akan ƙayyade kwanaki na haila, wato cewa akwai ƙayyadewar ga ƙaranci ko yawan kwanakin haila, sai da na baku misali ga yadda saɓanin malaman yake, sai na ɗauko na ɗan yi talhisin yadda saɓanin a'immatul arba'a yake. Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Ahmad bin Hanbali, Imamu Shafi'i, rahimahumullahu rahmatan wasi'a. Na ba da misalin yadda saɓanin yake da dalilin da ya sa ma suka yi saɓanin. To shi ya sa yanzu abin da za mu yi magana shi ne, shin akwai wasu kwanaki da shari'a kuma ta ƙayyade akan cewa wato tsakanin wata haila da wata haila akwai wata kwanaki da aka ƙayyade? Kun gane abin da nake nufi a nan? Misali, idan mace ta gama haila, jininta ya ɗauke, to duk jinin da zai dawo ba zai dawo ba sai in ya kai tazarar kwana kaza tsakanin wannan jinin da wancan, koko babu wannan kwanakin. Kun gane? Dan akwai wannan magana ko malamai sun yi saɓani sosai. Wasu na ganin in jini ya ɗauke, to in dai daga ɗaukewar shi bai kai adadin kwana kaza ba, to duk jinin da ta sake gani wannan ne da ya ɗauke. Sai suka ce dole wani jini ba zai zama wani ba, wato in kaga jini ba zai zama saɓani da jinin da ya wuce ba sai in ya kai kwana kaza. Domin in har akwai ƙayyada kwanakin, to dole a gane dan akwai matsala. Domin misali, kamar macen da ke idda, an ce za ta yi jini 3, kun ga akwai buƙatar ta gano wancan jinin da ya ɗauke da wannan da ya zo ba jini guda ba ne, don ta gano biyu ne. In kuma guda ne, ta gano guda ne. Kun gane matsalar yadda take? To duka akwai ire-iren waɗannan. Don haka ake son a fayyace wannan maganar cewa shari'ar musulunci ta ƙayyade wasu kwanaki da ta ce Dole ne haila ba za ta zama sabuwa ba ta wadda ta wuce ƙarshe ba ne sai tazarar ta kai kwana kaza, ko babu wannan adadin kwanakin? Na farko, a sani cewa maganganu biyu ne, akwai ƙaranci ko akwai yawa. To malaman musulunci gaba ɗaya sun haɗu akan cewa tazarar kwanaki yawan bai da adadi. Mace idan ta yi kwana, idan ta yi haila yau, to ko da ta yi wata 2 ko wata 10 ko shekara ko shekara 5, to ba za ta sake zama mai haila ba sai radda ta ga wani jinin. Kun gane ko? Inda ko an ƙayyada kwanaki ga yawa, to kenan idan kwanakin suka cika ba ta ga jini ba ta zama mai haila ko ba jini. Saboda kun ga wannan kuma ba zai yiwu ba, domin jinin shine haila. Don haka babu adadi ga yawan kwanaki tsakanin wannan hailar da wannan, kawai radda jini ya zo ta ganshi shine kawai, radda babu shi babu shi. Kun gane wannan karatun? Don haka wannan majal ne da ba sai mun ce komi an tattauna an ce gashi gashi ba. To amma ƙaranci fa, akwai kwanakin da aka yi cewa dole jini in bai kai kwana kaza ba da gama hailata, in ta ga jini ya zama wannan jinin, dole sai in ya kai kwana kaza ne zai zama wani jini na daban. To shine sai na kawo mana talhisin maganganun waɗannan a'immatul arba'a tukunna. Misali, al-imamu Abu Hanifa magana guda yayi, sai ce mafi ƙarancin tazara sai ya kai kwana 15. Idan aka ɗauki maganar Abu Hanifa a nan, ya yi ta a cikin Al'ausat fi Sunani wal Ijma, za ka same ta kuma a cikin Hashiyatu bin Abidin, sannan kuma a dukkansu a juz'i na farko. Sannan akwai Muktasar Tahawi, shi ma ya kawo a shafi na ainihin 23. Wannan magana ta Imamu Abu Hanifa abinda take nufi, idan jini ya ɗauke wa mace na haila, to duk sadda jini ya dawo, in dai tazarar bata kai kwana 15 ba, to wancan na baya ne, har yanzu bata gama shi ba ke, ya dawo kenan. Kun gane wannan magana da kyau? To sai suka ɗauki kamar rabin wata kenan, rabi tana haila, rabi tana tsarki. Allah ya taimaka. Wannan shine ya kawo. To amma wannan magana tashi, shi Imamu Malik shi da ya zo sai magana ba guda ba. Da farko sai tafi akan waccan magana ta Imamu Abu Hanifa cewa tazara tsakanin wani jini da wato tazara tsakanin wata haila da wata haila bai gaza kwana 15. Duk sadda jini ya zo mata bayan ta gama wani ƙasa da kwana 15, to waccan haila ce ta baya. Daga baya sai Imamu Malik sai ya ga, a to ga wasu suna yin haila kuma ta dawo ƙasa da kwana 15, har an samu masu kwana 10. Sai Imam Malik ya ce to ashe ana samu. Don haka sai ya aje waccan fatawa ta Abu Hanifa ta farko ta 15, sai ya dawo ga kwana 10. Ana nan ana nan, Imamu Malik sai ya samu macen da take haila, kuma duk lokacin haila ta haka tana yi, ta ɗauke ɗin, sai gashi an samu kuma ga mace ta zo tana hailata, amma waccan ta ɗauke kuma bayan kwana 8 ana samu. Sai canza fatawa. Idan ka ɗauki littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid na Ibn Rushd, juz'i na 1, da kuma Alhaid wal Hamli wan Nifas bain al Fiqh wa Tib na Umar Suleiman al Ashqar, ko duk zaka samu wannan bayani na Imam Malik. Amma sai Imam Malik duk da haka sai wasu maganganu, sai ya ce kwanaki 3 da kwanaki 4 da kwanaki 5 tsakanin hailoli guda biyu ba zai taɓa zama tsarki ba. Sai ce duk wannan haila guda ce. Kun gane abin da yake nufi? Imam Malik ya ce idan jini ya ɗauke mamace sai ya dawo bayan kwana 3, sai ya ce to wancan jinin ne.
Bai gama ba. Haka ne in jini ya ɗauke wa mace bayan kwana 4 sai ya dawo, to wancan jinin ne na farko. Ya ce haka ne idan jini ya ɗauke wa mace bayan kwana 5 sai ya dawo, to wancan ne na farko. Sai ce amma idan ya kai kwana 8 to yana iya zama sabo. Kun gane maganar Imamu Malik a nan? To wagga magana ta biyu, idan ka diba al-Muhalla bil Athar juz'i na 1 za a samu wannan maganar. To amma a cikin mazhaban Malikiya maganganu 5 aka yi game da wannan matsala. Mazhaban Malikiya akwai inda suka ce 10 zuwa ai kwana 8 zuwa 10, wannan tsakanin ana samu. Akwai fata wadda ta tsaya ga 8 kawai, akwai wadda suka ce kwana 10, akwai wanda suka tafi kwana 15 ɗin. Wasu duk suka ɗauki maganganun na Imamu Malik suka rarrabu dai da fatawoyin. Wasu kuma daga kansu a cikin Malikiya suka ce yurja'u fihi ila al'adati, kawai za a aje ne sadda jini ya dawo mace shine ya dawo, sadda ya ɗauke ya ɗauke kawai, babu wasu ƙayyadaddun kwanaki da za a ƙayyade tunda babu wani nassi da ya ƙayyade. Waɗannan duk suna cikin fatawoyin Malikiya guda 5 ɗin nan ita mazhabar. Amma shi Imamu Malik mun ji fatawoyin da ya yi, amma su Malikiya sun yi fatawa kala 5, amma fatawarsu ta ƙarshe shine a bar komi zuwa ga sadda mace ta ga jini ya zo shikenan kawai, in ya ɗauke ya ɗauke, kar a ƙayyade wasu kwanaki, kamar yadda al-Imam al-Qarafi ya faɗi a cikin Az-Zakhira mujalladi na 1. Kun ga nan duk akwai saɓani ko babu? To Imamu Ahmad bin Hanbali madogara a cikin mazhabarsa, maganar da aka fi dogara da ita shine cewa mafi ƙarancin tazara tsakanin hailoli guda biyu shine kwana 13. Amma ruwaya ta biyu a wajen 'yan mazhabar Hanabila din cewa suka yi kwana 15. Ta uku kuma suka ce babu adadi, sadda jini ya dawo kawai ya dawo, ƙayyade mishi adadi su ma suka janye. Kun ga ana ta canji ko? A ƙarshe wannan fatawar sai kaga dai ita suke dawo ma a ƙarshe. In ka diba al-Awsat fi Sunani wal Ijma' juz'i na 1, ko al-Insaf na al-Imam al-Mardawi juz'i na 1, ko al-Haid wan Nifas bain al-Fiqh wa Ibn Umar Sulaiman al-Ashqar, zaka ga waɗannan maganganu da tafsil nasu. Sai Imam Shafi'i. Imam Shafi'i yayi magana yace da farko yace tazara mafi ƙarancin tazara tsakanin wata haila da wata haila kwana 15. Daga baya kuma sai ya dawo ya ce tazara ba ta da adadi. Kun ga shi ma ya koma wancan kamar sauran da ya baya in banda Abu Hanifa. Saboda haka sai ya ce haila ba ta da adadi, wato tazara tsakanin wata haila zuwa haila bai da adadi ga karanci kamar yadda bai da shi ga yawa. In ka diba al-Muhalla bil Asar juz'i na 1 ko Bidayatul Mujtahid juz'i na 1 ko al-Awsat fi Sunan wal Ijma', insha Allah za a samu bayani. Allah ya taimake mu. To yanzu anan kun ga su kansu a immatul arba'a sun yi saɓani, amma me yasa suke sabanin? Saboda suna yi ne akan tajruba, wato abinda aka ga ya auku ne ake aiki da shi, tunda ba nassi bane da ya kayyade. Kun gane? Ba nassi bane ya zo daga Allah ko daga manzan Allah ya ce ana buƙatar wasu kwanaki tsakanin wata haila zuwa wata haila. Shi yasa za ga in suka ga abin da mata suka fi sai su tsaya nan, daga bayan suka ga canji sai su canza, in suka ga canji sai su canza, a ƙarshe sai ka ji sun ce babu ma maganar adadi, tunda dai abin nan ba tsaye bane kuma ba nassi. Wannan talhisi da na kawo na a'immatul arba'a dan ya zama mana mabudi. To amma idan za mu tattauna matsalar kanta sai mu ji mai malamai suka ce game da ita. Na farko, al-Imamu Sayyid Sabiq yana da littafi da ake ce ma Fiqhus Sunna, da yawan ku suna da shi ko?
To idan kuka ɗauki mujalladi na 1, za ku ga inda yake cewa malamai sun haɗu akan cewa babu adadi game da yawan lokaci na tsakanin tazarar wata haila zuwa wata haila, tsakanin hailolin nan guda biyu. Ya ce amma malamai sun yi saɓani game da ƙarancin lokacin. Ya ce wasu sun ƙaddara cewa kwana 15, wasu daga ciki sun tafi akan cewa kwana 13. Kun ga daidai mun faɗi yadda abin yake ko? Yace wal haqqu annahu lam ya'ti fi taqdiri aqallihi dalilun yanhadu lil ihtijaj bihi. Yace gaskiyar magana shine babu wani abin da ya zo na ƙayyada ƙarancin tazara tsakanin wata haila zuwa wata haila wanda zai iya zama abin da za a kafa hujja da shi. Babu wani dalili da ya tabbata. Da haka kawai wannan ya faɗa ne gwargwadon fahimtar shi, wannan ya faɗa gwargwadon fahimtar shi, amma babu wata madogara na ƙayyadewar. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa mujalladi na 19 yake cewa tsarki tsakanin hailoli guda biyu la hadda li aktharihi bittifaqihim, bai da adadi game da yawansa a bisa haɗuwan dukkan malamai. Wa kazalika aqalluhu ala sahih, ya ce haka nan ƙarancin shi ma bai da adadi, amma magana mafi inganci, domin ita akwai saɓani. Yace bal qad tahidu almar'atu fi ash-shahri thalatha hiyad, ya ce kai zai iya yiwuwa ma mace ta yi haila uku a cikin wata ɗaya. Kuna ji da kyau ko? Yace zai iya yiwuwa mace ta yi haila uku a cikin wata ɗaya, zai iya yiwuwa. Yace wa in qaddara annaha halat thalatha hiyad fi aqallin min zalika amkana. Da za a kaddara cewa mace ta yi haila uku ƙasa da wata ɗaya, ya ce yana iya yiwuwa. Lakin idza da'at inqida'a iddatiha fi ma yukhalifu al'ada al-ma'rufa fala budda an yashhada laha bidanatun min ahliha. Yace amma idan mace ta yi da'awar ta gama idda ƙasa da kwana uku, ai ma'ana idan mace ta yi da'awar ta gama idda ƙasa da wata ɗaya, kun ga ta yi jini uku kenan. Yace to dole sai an samu wani daga cikin danginta wanda zai ba da shaida, a shaidi cewa shin da gaske haka take al'ada, ko uwarta ko wani dai wanda ya san hakikanin lokacin da take al'ada, dan katte da'awar gama idda lokaci bai yi ba a je a ɗauki matar wani a kai gidan wani. Saboda haka idan ta yi da'awar ta gama idda akan abin da ya saba ma abin da aka sani, to wannan kam sai wani amintacce ya ba da shaida daga cikin danginta. Ya ce kamar wuya an Aliyin radiyallahu anhu fi man idda'at thalatha hiya fi shahr, kamar yadda aka ruwaito wannan daga Ali da Abi Talib ga matar da ta yi da'awar ta yi haila uku a cikin wata guda. Wannan magana tana nan cikin Majmu'ul Fatawa mujalladi na 19. Allah ya taimake mu. Saboda haka idan muka fahimci waɗannan maganganun a taƙaice, me suke nuna mana? Babu wani dalili guda a shari'a wanda za a dogara da shi wanda ya ƙayyade cewa tazara tsakanin wata haila da wata haila akwai adadi ga yawa ko ƙaranci, babu shi. Kun gane wannan karatun? Babu. Saboda haka yanzu ki fara tunanin cewa to na gama jini kaza, to tsakanin wancan jinin zuwa wannan kwana kaza ne, to wannan maganar ba a saki ba. In kuma za ki yi, to ba ki da dalili na ƙur'ani ko sunna da ya tabbatar da wannan maganar, sai dai maganganun malamai da mafi yawancinsu su ma Sun bar waɗannan fatawoyin da suka tafi a kai. Allah ya taimake mu. Sai gaba ta nawa? Ita ce ta 11 ko? Shine ziyada, wato ƙaruwa ko raguwa a cikin haila. Ziyada au naqas fil haid. Kun san ana samun ƙaruwa ko raguwa a cikin haila. Misali, mace ta saba tana kwanaki 7, duk wata hailata ta zo kwana 7 take yi, ta san da kwana 7 yayi kawai za ta ɗauki. To amma wata rana ana iya samun canji, kawai sai ta ga hailar ta kai kwana 10 ko 8 ko 9, ta ƙara. To in ta ƙara, tun da dama shekara da shekaru kwana 7 take yi misali, yanzu gashi ta ƙara ta kai 8 ko 9 ko 7 ko 10. To yanzu wannan abin da ya ƙaru na kwana 1 ko 2 ko 3 ɗin nan ko fiye da haka, to shi mai hukuncinsa? Shi ma za ta lissafa shi ne a matsayin haila, ko a'a ya zama tsarki tun da dama haila ta ba ta wuce 7, wannan ƙarin daga baya ya zo. Kun gane maganar? Hakanan matar da ta saba, misali mu ɗauki kwana 7, tana haila kwana 7, wannan karo sai hailarta sai ta zo ta ɗauke kwana 4 ko kwana 5. To tun da dama shekara da shekaru ita kwana 7 take yi, yanzu sai hailar ta dawo sai tana gazawa, sai ta ɗauke kwana 4 ko 5. To wannan sauran kwanakin da suka rage kwana 3 nan ko 2 da ba su cika ba, su ma ba za ta yi sallah ba, tun da dama kwanakin al'ada ta ne, ko injini ya ɗauke za ta yi sallah. Kun gane magana? Allah ya taimake mu. To a nan malamai sun yi saɓani game da wannan hukuncin. Wannan ya ce nan, wannan ya ce nan, ba sai mun kawo ma saɓanin ba. Amma dai magana mafi inganci da ƙarfin dalili wadda ta samu goyon bayan alkitabu wa sunna shine duk sadda mace ta ga jini ya zo mata, to sannan ne take haila. Duk sadda jini ya ɗauke, to ta zama mai tsarki, kuma hukunce-hukuncen haila ya kawo a kanta. Kun gane wannan da kyau ko? Saboda shi jinin shine haila, kuma hailar ita ce ƙazantar, jinin shine ƙazanta. Wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adha fa atazilun nisaa fil mahid. Kun gane wannan da kyau ko? Saboda haka jini ake hukunci da shi ba lokaci ba. Magana cewa kwana kaza da ta saba ko bata, babu ruwan shari'a da wannan. Shari'a ba ta yi magana akan adadin kwanaki ba ga mai haila, sai ga haƙƙin mai istihada. Mun faɗi dalilai da hujjoji a karatun da ya gabata game da cewa dokoki na shari'ar musulunci sun tabbatar da cewa haila tana tabbata ne idan an ga jini, kuma haila tana kawuwa ne idan jini ya ɗauke. Wannan su ne kaɗai babban abin da za a lura cikin abin da aka samo daga nassi na shari'a. Ina ganin duk bayanai da dalilai da hujjoji daga Alƙur'ani da sunna da maganganun malamai duka ya gabata ko? Sai da haka kaga nan ba sai mun maimaita shi ba. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wa kadhalika al-mar'atu al-muntaqila idza taghayyarat 'adatuha bi ziyadatin aw naqsin aw intiqal fadhalika haidun hatta yu'lama annahu istihada bi istimrar ad-dami. Sheikhul Islam yake cewa haka nan mace wadda ta samu ainihin wato ciratuwa na canjin al'adarta, ta ƙaru ko ta ragu, a wintikal ko ta ciratu daga inda take, fa zalika haidun, duk wannan haila ne kawai, duk sanda ta ga jini haila ne, in ya ɗauke ya ɗauke. Kun gane? Yace hatta yu'lama annahu istihada bi istimrar ad-dami, Har fa sai in an gano jinin ya koma na istihara ne. Ta wace hanya? Sai ce bistimirarid dami, idan an ga jinin ya ci gaba da zuwa ya daina daukewa. Ya faɗi wannan magana cikin ainihin Majmu'ul Fatawa nashi, mujalladi na 19. Sai gaba ta 12. Ina ganin an gane waccan gabar ko? Ma'ana dai ƙarin kwanaki na haila ko yawan kwanaki na haila, wannan duk ba matsala ba ne. In jini ya ƙara kwanaki, to haila ki ta ƙaru, in ya rage ta ragu. Sadda jini ya zo hukuncin shi na nan, in ya ɗauke hukuncin shi ya ɗauke, babu ruwanki da kwana nawa yayi, don kwanakin ba su ne aka ce ki kula da su ba. Me aka ce ki kula da su shine lokacin da jinin ya zo. To ana samun kuma taqaddumun aw ta'akhkhur a cikin haila. Taqaddumun ko ta'akhkhurun shine misali, mace ta saba duk 1 ga wata take haila, da ya zo zai zo 1 ga wata, misali ne nake bayarwa, 7 ga wata na yi sai jinin ya ɗauke. To wannan karan kawai sai jini sai canza, sai ta ga jininta ya zo 10 ga wata, ƙila hatta adadin kwanakin ya canza, bai ɗauke ba sai 20 ga wata. Yanzu an samu ciratuwa ko ba a samu ciratuwa ba, ya canza lokaci. To babu ruwanta da cewa to aini jini na yana zuwa ne 1 ga wata, to tunda 1 ga wata yake zuwa, to babu ruwana da abin da ya zo 10 ga wata ko 20 ga wata ko ƙarshen wata. Kun gane? Ba za ta yi wannan maganar ba. Saboda me? Ba lokaci ake kallo ba. Me ake kallo? Yaushe jinin ya zo. Da kin saba yana zuwa 1 ga wata, to yanzu kin gan shi 10 ga wata ko 20 ga wata, to sadda kika ga jinin sannan kike haila. Wancan lokacin da kika saba ganin haila ki tunda bai zo ba, shikenan lokacin kin zama mai tsarki. Kun gane wannan maganar? Yawwa. Haka nan misali idan kin saba yi a farkon wata, ai a ƙarshen wata ko a tsakiyar wata, kawai sai kika ga jini ya zo a farkon wata, babu ruwanki da cewa wannan jinin bazan damu da shi ba saboda ba yanzu na saba haila ba. A'a, to yanzu ta canza lokaci, don haka tunda jinin ya zo yanzu yanzu haila ki ta dawo. Kila an gane wannan karatun, na ganin baya buƙatar dogon bayani ko? Wannan shine abin da ya kamata. Shi yasa al'allamatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin a cikin Risala fi Dima'i Tabi'iyya, mun karanta wannan littafin da ku anan ko, yake cewa abin da ya kamata, yace wasawabu annaha mata ra'at dama fa hiya haidun. Duk magana da take ita ce daidai, duk sadda mace ta ga jini to ta zama mai haila. Wa mata tahurat minhu fa hiya tahirun, duk sadda jinin ya ɗauke mata to ta zama mai tsarki. Sawa'un taqaddamat aw ta'akhkharat, ta yi gaba ne da lokacin da ta saba ko kuma ta dawo baya ne ga lokacin da ta saba. Yace wa hadha mazhabu Shafi'i wa ikhtiyaru Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Wannan shine mazhaban Imam Shafi'i kuma zaɓin Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, wa qawwahu sahibul Mughni, kuma shine maganar da mai littafin Al-Mughni ya ƙarfafa, wato Ibn Qudama kenan. Wa qala, yace law kanat al-adatu mu'tabiratan ala al-wajh al-madhkur fi al-madhhab labayyanahu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama li ummatihi. Ibn Qudama yace da a ce al'ada, ma'ana lokacin da mace ta saba, wani abu ne na kula da shi, da manzo Allah ya faɗa ma al'ummarsa ko yace ki lura da kwanakin hailaki, in ya canza babu ruwanki da waɗannan kwanakin ake aiki. To manzo Allah bai faɗi ba. Mun ji hadisin na Aisha a baya ko, ta zo ta ɗauki harama tana haila, aka zo Makka tafiyar ƙasa, ku diba Makka zuwa Madina tafiyar ƙasa, haila ba ta ɗauke ba. Manzo Allah bai ce ya kai kwana kaza ko bai kai kwana kaza ba. Aka tashi Suka zauna har ranar tarwiya, ranar 8 ga wata. Aka zo haila ba ta ɗauke ba, aka zo za a ɗauki harama, ta kama kuka. Manzo Allah ya tambaye ta, ya ce mata: "If'ali ma yaf'alu al-hajj ghayra Allah tatufi bil baiti hatta tathuri." Yace ki aikata duk abin da alhaji ke aikatawa, sai dai ba za ki dawafi da ɗaki na Ka'aba ba sai jini ya ɗauke. Haka nan ta zo ta yi harama da hajji, bata gama umra ba, bata ma yi umra ba. Tana nan ta je aka yi zaman Mina da ita, aka gama kwanakin Mina, aka je aka tsayuwa Arfa da ita, aka zo aka kwanan Muzdalifa, jini bai ɗauke ba. Ko manzo Allah bai ce mata sai ya cika kwana kaza ba. Har aka zo ranar sallah aka yi jifa, sai ta ce: "Walamma kana yawmun nahari dahurtu." Ranar sallah sai jini ya ɗauke mini. Kun ga wannan duka manzon Allah bai tambaye ta adadin kwanaki ba, bai ce sai ya kai kwana kaza ba, cewa sai jini ya ɗauke. Kuma Allah madaukakin sarki cewa yau yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahidi, bai ce har sai ya kai kwana kaza ba, sai ce hatta ya tsahurna, har sai jinin ya ɗauke. Fa iza tatahharna, to idan suka yi wanka, fa atuhunna min haythu amarakumullah. Kun gane karatun? Allah ya taimake mu. To shine ainihin Ibnu Qudama yake cewa da wannan lokacin da mace ta saba al'adarta wani abu ne na da ya kamata a bashi kulawa, da manzo Allah ya bayyana shi ga al'ummarsa, da kuma ba a samu jinkiri ba, domin bai halasta a yi jinkiri a lokacin da ake buƙatar bayani, tare da cewa matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da matan sahabbai suna da buƙata zuwa a yi musu bayani game da al'adar da mace ta saba yi na kwanakinta, inda akwai buƙatar hakan. Ya ce kuma ba zai yiwu a ce manzo Allah ya gafala daga wannan bayanin ba ne shi yasa bai yi ba. A me yasa bai yi ba? Saboda babu wannan maganan ne, ba buƙatar ta. Yace wa ma jaa anhu sallallahu alaihi wa sallama zikrul ada wala bayanuha illa fi haqqil mustahala la ghayr. Ba a samu bayani akan lokacin da mace ta saba al'ada game da lokaci ba a cikin haƙƙin mai haila, sai fa mai istihada kaɗai. Amma in banda mai istihada, babu inda manzon Allah ya ce wata mace ta lura da kwanakin da ta saba, saboda kwanakin da ta saba ba ma abin saurare ba ne, babu ruwanki da kwanaki, abin da kawai zaki kula da jini ya zo. Mai istihada ita ce aka yi ma magana kwanaki, ko mai istihada ma ba kowace mai istihada za ta yi aiki da kwanaki ba, domin alal aƙalli cikin kashe-kashen da aka yi ma masu haida, ai masu istihala, kashe-kashe wato kashi mafi shahara shine kashi uku. Akwai wadda take mu'tada, ita ce wadda da muke magana. Akwai mumayyiza, akwai wadda la adata laha wala tamyiz. Su uku kenan. Mu'tada ita ce dama can tana da kwanakin da ta saba hailarta. Misali tana sati guda, duk da ya zo zai mata sati guda. Daga baya sai ciwon zubar jini na istihala ya zo mata. To idan ciwon zubar jini ya zo mata, to kun ga ita tana da adata da ta saba. To nan ne za ta lura, ita kanta ba al'adar za ta kula da ita ba tukun. Matakin farko ga mai istihara, ta lura jinin haila baki ne, kakkaura ne, mai ƙarni ne. Shi kuma jinin istihada ya saba ma jinin haila a dukkan waɗannan wuraren guda uku. Yayin da jinin haila yake baki, shi kuma jinin istihala haka yake jaje-jaje kamar ruwan da aka wanke nama. Yayin da jinin haila yake kakkaura, shi kuma jinin istihala tsarara yake. Yayin da jinin haila yake mai ƙarni, shi kuma jinin istihala bai da wannan ƙarnin. Kun ga sun saba. To sai abin da ya kamata mai jinin istihala sai ta lura sadda jinin ta yake da kalar jinin haila, sai ta bar sallah, ta bar ibada da aka hana mai haila. Sadda ya dawo kalar jinin haila, shikenan kuma sai ta canza. Ai sadda ya dawo kalar jinin istihada, shikenan sai ta yi wanka ta ci gaba da ibada. Wannan shine matakin farko da ya kamata mai haila ta yi. To matsalar akwai wadda Ita kuma idan jinin ya zo sai gurɓace, don wani ma daga shaidanan aljanu ne suke bugun wata jijiya ta dinga barin jini. Wasu kuma wata matsala ne ake samu daga jikin mace sai riƙa zubar da jinin istihada ɗin, shi yasa ake ce mishi jinin ciwo. To wata jinin zai zo gurɓace ne, ba ta iya bambance jinin haila da jinin biki. Kaga ta farko wadda take iya bambancewa, duk mai istihada abinda ake so kawai ta bambance jinin haila da jinin istihada, ta zama mumayyiza kenan, tana iya bambancewa sadda yake da kalar jinin haila da sadda bai kalar jinin haila. To idan ya zo mata a gurɓace bai bambantuwa, to nan ne sai ta koma sai a ga, to tunda yanzu baki iya bambancewa, to kafin jinin haila ya zo miki kwana nawa kika saba yi? Kun gane yadda karatun yake? Misali sai ta gano da can kafin jinin haila ya zo mata tana kwana 7, in ya gama ya ɗauke, duk farkon wata zai zo 1 ga wata zuwa 7 ga wata ya ɗauke, haka nan take yi, bai taɓa canzawa ba har zuwa sadda ta samu wannan ciwo na istihara. To nan ne sai manzo Allah ya ce to ta koma maka abin da ta sani, duk farkon wata daga 1 ga wata zuwa 7 ga wata ta ɗauke shi lokacin al'ada, in ya wuce ta yi wanka ta ci gaba da ibada, tunda ba ta da hanyar da za ta iya bambancewa tsakanin jinin haila da na istihada. Kun gane mafitar da aka bata? To akwai, kun ga wannan ita ake ce ma mu'tada. Kun ga ta farko ita ce mumayyiza, wannan ta biyu ita ce mu'tada. To sai ya zama na cewa akwai wadda ita kuma yanzu in ta zama yanzu ne ta balaga ta fara al'ada, kuma da ta balagan yanzu ta fara al'ada, kuma tun da jinin ya zo sai ya zo da ciwon istihada bai tsaya ba, kuma jinin a gurɓace yake, ba ta iya bambance jinin haila da na istihala saboda ya gurɓace, to ya za ta yi? Inda mumayyiza ce sai ta bambance sadda yake jinin haila tana ganewa, sadda yake jinin istihada za ta gane. Idan ya zama na haila ta bar ibada da aka hana mai haila, in ya ɗauke ya canza ya koma jinin istihada ta yi, ta zama mumayyiza ko? To ya gurɓace. To da ta saba yin al'adarta a baya sai ta lura da abin da ta saba, to yanzu ba ta saba ba, yanzu jinin ya zo, kun ga duk bai yiwuwa ta ɗauki hukuncin waɗancan guda biyu, to ya za ta yi? To ita wannan wadda la'adata laha wala tamyiz, to ita ne za ta dawo sai ta diba, sai ta ɗauki mafi rinjayen abin da matan da take rayuwa cikinsu suka fi na kwanakin al'ada. Kun gane wannan da kyau? To kamar me, ko shi fa sai ta lura, idan misali mutanen garinsu sai ta lura da jinsin, ko a garin nasu sai ta lura inda saɓani, kuma akwai da wuya kaga inda babu saɓani a gari, sai ta diba gidansu kwana nawa ake yi. In duk matan gidansu suna yin daga kwana 1 ne zuwa 7, kamar yadda muka bada misalin farko, 1 ga wata zuwa 7 ga wata, ko 10 ga wata zuwa 20 ga wata misali, to sai ta ɗauki kwanakin mutanen gidansu. Idan a gidan ma suna da saɓani, kun gane da kyau ko? Idan a gidan ma suna da saɓani, sai ta diba 'yan ɗakin su kwana nawa suke yi, waɗanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Idan waɗanda suke uwa ɗaya uba ɗayan ma, mata 'yan ɗakinsu da suke uwa ɗaya uba ɗaya ba lokaci guda suke al'adarsu ba, kwanakin ya saba, sai ta diba wadda kamanninsu ya yi kama, wadda ta fi kama da ita kuma shekarunsu ya fi daidai, ya fi kusa da juna, kuma sun fi kama da juna, sai ta ɗauki kwanakinta ta riƙa aiki da shi. Kun gane yadda matsalar take? To waɗannan kun ga kenan ko a masu istihara ko ce aka ce ta aiki da kwanaki, kun ga ƙwara guda ce cikin kashin nan uku. To dan me kuma za a ɗauko mai haila a ce a yi ƙiyasi ta aiki da dan da mai la yasihul qiyasu ma alfariq, ba a ƙiyasi a irin wannan gurbin, domin ba su wannan jinin haila wannan istihada abu ne sai suke ma kishiyoyin juna, ba su da alaka da juna. Haila wani abu ne daban, istihada wani abu ne daban. To dan me za a ɗauki hukuncin mai istihada a hukunta mai haila? Ba zai yiwu ba. La yasuhu alqiyasu ma alfariq. Allah ya taimake mu.
To wannan shine gaskiyar magana. Shi yasa a wannan al'alamatu Sheikh Abdurrahman Nasiru Sa'adi yake cewa walam yazal amalun nasi jariyan alal qawl sahih alladhi qalahu fil insaf wala yas'a an-nisa illa al-amal bihi, wa huwa anna al-mar'ata idza ra'at ad-dama jalasat falam tusalli wa lam tasum, wa idza ra'at ad-duhra al-bayyin تطهرت واغتسلت وصلت، سواء تقدمت عادتها أو تأخرت، وسواء زادت مثل أن تكون عادتها 5 أيام وتردم 7، فإنها تنتقل إليها من غير تكرار. وهذا هو الذي عليه عمل نساء الصحابة رضي الله عنهم والتابعين من بعدهم، حتى الذي أدركنا من مشايخنا لا يفتون إلا به، لأن القول الذي ذكروا أنها لا تنتقل إلى ذلك إلا بتكراره ثلاثا قول لا دليل عليه، وهو مخالف للدليل. Haka malam ya ce aikin mutane bai gushe ba yana gudana akan magana ingantacciya wadda mai insaf ya faɗi. Yace kuma bai yiwuwa ga mata su yi aiki, babu aikin da zai yiwu ga mace in ba wannan ba. Ma'ana in ba wannan fatawan mace ta ɗauka ba, ba za ta taɓa iya warware matsalar ta ba ta jini. Wace magana? Yace shine idan mace ta ga jini to ta zauna, kar ta yi sallah, kar ta yi azumi. Idan ta ga jini ya ɗauke ƙarara, shikenan ta yi tsarki, ta yi wanka, shikenan ta yi sallah. Yace lokacin da ta saba yi ya gabata ne ko ya jinkirta, haka nan hailar ta ƙari ne ko ta ragu. Yace kamar ya zamana cewa mace ta saba kwana 5, sai ta ga jinin haila ya wuce zuwa kwana 7. Yace za ta cira ta daga lissafin kwana 5 ne zuwa kwana 7, kuma kar ta tsaya jiran cewa wai sai abin ya maimaitu. Yace wannan shine abin da matan sahabbai suka tsayo a kai. Matan sahabban nan ko manzo Allah ke karantar da su, su kai tsaye suke zuwa ga manzo Allah su yi fatawa. Su kuma matan sahabbai haka ka'idar su take, in lokacin jini ya canza su da jinin suke aiki ba da lokaci ba. Yace haka nan matan tabi'ai suke waɗanda suka biyo bayan su. Yace haka abin ya dinga tafiya har zuwa ga malamanmu da muka riska ba sa ba da fatawa sai da wannan. Yace domin maganar da aka ambata cewa wai idan kwanakin haila ya canza, kun san haka wasu malamai suka ce, wai idan kika saba haila ki misali kin saba kwana 7, sai ya cira ta daga kwana 7 sai koma 10, to wai ba za ki kula da waɗannan kwanakin ba, da jinin sai ki je ki wanka ki ci gaba da sallah har sai in ya maimaitu so 3. To wai daga nan ne yanzu kin gano ya koma kwana 7 sai ki fara aiki. Yace wannan maganar magana ce wadda ba ta da dalili daga shari'ar musulunci. Yace kai hasali ma wannan magana ta ma saba ma dalilin da aka samu a shari'a, karo ta da dalili na shari'a. Saboda haka tunda ta karo da dalili na shari'a ba a da buƙatar ta, kamar yadda ya zo cikin ainihin fatawar sa'adiyya. Wannan magana ya yi ta a shafi na 135 zuwa shafi na ainihin 136 a bugun farko. Allah ya taimake mu. A taƙaice ina ganin wannan dogon bayanin ya ishe mu mu gano cewa da canji na lokaci da canji na kwanaki ga haila, wato canjin lokacin kwanakin haila da canjin wato lokacin yin haila da canjin kwanakin haila ba abin lura ba ne. Me abin lura? Eh, Jini in ya zo, hukunci ya zo. In jini ya ɗauke, hukunci ya ɗauke. Kawai duk shine karatun da ake taimako. To, haka abubuwan suke ta gudana. Sai magana ta gaba shine taqattu'un fil haidi. Ana samun yankewa a cikin haila. Shi kuma ku gane yana da bambanci da waɗancan. Taqattu'un fil haidi shine wata idan tana haila sai zo ya kwana 2, sai ya ɗauke kwana 2 ba shi ko kwana 1, sai kuma ya dawo. Haka zai ta yi. Misali tana kwana 10 tana haila, to amma idan haila ta zo mata cikin kwana 10, sai jini tun daga ranar da ta fara, in ta kwana 2 misali sai ya ɗauke, ko ta kwana 3 tana yin haila sai ya ɗauke kwana 2. Idan ya ɗauke kwana 2, can kuma bayan ta cika kwana 5, biyu uku na haila, biyu na ba haila, sai kuma ya dawo. Can kuma in ya kwana 3 ko 2 sai ya ɗauke. Haka zai ta yi har sai ya cika kwana 10 sai ya ɗauke gaba ɗaya. Ana wannan ko ba a yi? Na ba da misalin kwana 10 ne, wata kwana 7 take yi amma haka yake zo mata, wata kwana 6 take yi haka yake zo mata, wata kwana 4 take yi sai. To misali, to irin wannan yankewar da yake yi, to kwanakin nan da ya ɗauke ya za ta yi? Me hukuncin kwanakin? Kun ga dai misalin da muka bayar na mai kwana 10, kwana 10 gaba ɗaya kwanakin hailanta ne ko? Amma kuma sai zan bai zuwa gaba ɗaya, akwai kwanakin da yake ɗaukewa. To waɗannan kwanakin da ya ɗauke kwana ne na tsarki, za ta yi wanka ta yi sallah, ko za ta jira ya dawo? Hukuncin su hukuncin kwanakin haila. Kun gane wannan gabar? Ina fatar kuna gane karatun nan. Ku ne mata, kuna da tsananin buƙatar wannan karatun lailan wa nahara. Da haka ina fatar ana gane matsalolin nan, kuma gurinmu fa shine nan gaba masail ɗin nan in sun zo ku riƙa warware wa mata ƴan uwanku da kanku. Allah ya taimake mu. To malamai sun yi saɓani game da wannan matsala, saɓani kuma mai yawa. Amma misali, allajnatu da'ima lil buhus al ilmiya wal iftah, wato majalisar dindindin ta binciken ilimi da ba da fatawa ta ƙasar Saudi Arabia, sun yi wata magana. Zan ba ku misali ne game da saɓanin malaman. Zan kawo magana biyu, in na ba da misali da su akan saɓanin, sai kuma in kawo wadda za ta zama wasɗan bainal ƙaulaini insha Allah. Sun ba da fatawar cewa idan mace ta yi haila kwana 1 ko kwana 2 sai hailar ta yanke, jini ya yanke, sai ta ga jini ya ɗauke, to sai suka ce ta yi wanka, ta yi sallah, ta yi azumi, kar ta tsaya jiran waɗannan kwanakin na dawowar shi bayan ta ga jini ya ɗauke. Suka ce domin yanzu ta zama mai tsarki, don haka sallah ya lazimce ta, saɓanin wadda ke haila da ita ba za ta yi sallah ba. Suka ce don haka za ta yi sallah, za ta yi azumi a cikin waɗannan kwanaki, domin ita mai haila ba ta sallah ba ta azumi a cikin kwanakin hailanta. To ita ko jinin ya ɗauke, da haka suka ce duk sadda kuma jinin ya dawo sai ta bar sallah ta bar azumi, shikenan. Da haka in jini ya ɗauke sai ta yi wanka, ta yi sallah, ta yi azumi. Sun kawo wannan fatawa a cikin fatawar lajinar da'ima lil buhusul ilmiya wal ifta a fatawa ta 8844. Haka nan ya zo a cikin fatawa ta 6908, amma lafazin da na faɗa muku na fatawar lamba ta 8800 ne da 44 a fatawar lajinar da'ima lil buhusul ilmiya wal ifta. Shi yasa kun ga yanzu suna a me suka ce suna nufin wannan kwanakin zaki sallah ciki, haka suka faɗa a wannan fatawar. Amma shi kuma Ashek Abdullahi bin Ashek Abdullahi bin Abdurrahman Aljabarain, shi kuma sai ya ce muddin dai mace na cikin waɗannan kwanakin nata na haila wadda ta sani, to ba za ta yi sallah ba. Ko da jinin ya ɗauke kwana 1 kwana 2 ba za ta yi sallah ba. Ya ce in ta yi azumi ma bai wadatar da ita ba, in watan Ramadana ne wannan azumin sai ta rama shi.
A cikin waɗannan kwanaki da suke shiga cikin kwanakinta na al'ada. Ya ce ko da ko jinin ya ɗauke tsawon wasu 'yan kwanaki, muddin dai suna cikin kwanakinta na al'ada kuma bata ga wata alamar tsarki ba, shine alƙasatul baiza, wannan farin ruwan da yake zuwa dab da ɗaukewar haila wanda mata suka sani. Ya ce to yanzu nan magana su ƙarara sun yi karo da juna. Fatawar lajinar da'ima ta ce wannan jinin da ya ɗauke, wannan kwanakin da jini ya ɗauke, za ta yi sallah, za ta yi azumi. Fatawar Ashek Jabarain ya ce waɗannan kwanaki ba za ta yi sallah ba, in ma ta yi azumi bai yi ba, in ma ta yi sallah bai yi ba. Kun ga an yi karo da juna ko? An samu saɓani nan ko ba a samu ba? To sai al'allamatu Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin sai ya kawo wasu magana wadda ta zama wasu ɗan bainal ƙaulaini. Na ba da misalin saɓanin, na ba da misalin magana guda da ta biyu. To al'allamatu Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin a cikin littafinsa Risala fi Dima'i Tabi'iyya, mun karanta littafin anan ko, yake cewa wannan yana da hali biyu irin wannan matsalar. Yace an takuna hadha ma'al unsa da'iman kullu waqtiha fa hadha da mustihada yathbutu liman tara hukumul mustahada. Idan ya zama haka mace take dindindin, abinda za a lura da shi, wato matsalar ba a cewa kai tsaye a tafi a ce kwanakin da jinin haila ya ɗauke waɗannan yankin kai tsaye ba a cewa tsarki ne, kuma kai tsaye ba a cewa ba tsarki ba ne. Abinda za a yi lura za a yi na farko, idan ko da yaushe haka mace take, in jini ya zo yau ya ɗauke, gobe ya zo, jibi ya ɗauke, jibi ya zo, gata ya ɗauke, kullum ita rayuwarta haka take. Ya ce to wannan ta zama mai istihaba. Saɓanin mata masu shan magani, masu family planning, musamman masu allura, su ma al'ada suna rikicewa, su kuma wannan ba su da wannan hukuncin, ku gane. Su kawai duk sanda ta ga jini, jinin haila ne. In dama ta zo za mu zo mu bayani a kan shi a lokaci. Ita mai family planning duk sadda na maza in kawo wannan ne kafin mu zo ga bayanin, saboda kada wata ta ɗauki wannan hukuncin ta je ta yi amfani da shi in tana family planning ta hukunta shi. Su masu family planning ba sa cikin abin da duk za mu yi magana yanzu. Su duk sadda suka ga jinin su jinin haila ne. Yace idan mace ko da yaushe jini ya zo yau, gobe ya ɗauke, banda gobe ya zo kwana uku ya ɗauke, ita ba radda take da lokacin hutu, yace to ta zama mai istihada kenan. Kun gane da kyau ko? Yace hali na biyu kuma sai ya zama na mace tana da lokacin haila, tana da lokacin tsarki, amma sadda take haila in ya zo ba gaba ɗaya ke zuwa ba, yana yankewa wasu kwanaki, wasu kwanaki ya dawo. Yace to wannan shine malamai suka yi saɓani, Allah ya musu rahama. Yace to game da wannan kwanakin da yake ɗaukewa, zai zama tsarki ne ko za a samu shi hukuncin haila? Yace mazhabar Imamu Shafi'i a cikin mafi ingancin.